Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. A tarwatsa Kannywood kowa ya huta, Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi zazzafan martani bayan kalaman Soja Boy da kuma mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Inda a yanzu Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya yi wani furuci kan abin da Soja Boy ya faɗa game da Larabawa da kuma Hausawa, inda ya ce me yasa Larabawa ba sa son ɗan uwansu Musulmi Bahaushe. Inda a yanzu za ku ji yadda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya farraƙe masa komai, sannan ya nuna cewa tabbas Soja Boy gudun makaranta yi, amma da ba gudun makaranta ya ba zai faɗi haka ba, ya je ya ƙaro karatu. Sannan ya fito ya martani ga mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara kan abubuwan da yake yaɗawa a kafafen sada zumunta, ko kuma in ce kan tallan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yake yi. Inda a ƙarshe Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya magantu game da wannan ƙungiyar da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan ya kafa ta Triple R Kannywood, inda a ƙarshe Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya ce na sha faɗa muku irin sharrin da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara yake da shi da kuma tasirin da yake da shi da waƙarsa yadda take da tasiri a arewacin Najeriya da ma ƙauyuka. Nan waƙa ɗaya yayi a zaɓen 2019, amma sai da 'yan ƙauyuka suka zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To yanzu idan aka kuskura, abin da zai sake yi kenan. Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya faɗo abubuwa dangane da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, inda a ƙarshe ya ce kamata ya ma a ruguza Kannywood ɗin gaba ɗayanta domin ba ta da wani alfanu, domin duk wanda ka gan shi a cikin wannan ƙungiyar ta Triple R Kannywood to babu wani tausayi a zukatansa. Sharrin da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara yake da shi a arewa, wallahi ba kowa ne ya sani ba sai ɗan banzan wayo da kuma capacity da yake nuna lalle yana da tasiri a arewa. Daga Jamilu Aliyu Waziri dai ya magantu game da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da kuma Soja Boy, inda a ƙarshe ya nema wa G-Fresh shiriya akan abubuwan da ke yaɗawa, inda ya ce ya ji ya yi wata magana game da 'yan Kannywood shi G-Fresh ɗin, inda ya yaba masa sannan ya masa addu'a akan Allah ya shirye shi akan abin da yake yi. Bara dai ku ji yadda Dr. Jamilu Aliyu Wazirin ya yi martani game da Soja Boy da kuma Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ɗin. Ga martanin nasa, ku saurara.
Ta kuɗa da Larabawa yawa, yana so ya haddasa wata sabuwar fitina, yana gwada cewa Larabawa wai suna son baƙaƙen, ba sa son baƙaƙen fata, baƙaƙen fata suna son su, mu kenan. Su kuma Turawa ba sa son mu, muna son su. Eh, kaga abun kama hankali zai kama, amma he jingina abun zuwa ga addini. Akwai waƙi ɗin da ke tabbatar da wannan, sai dai ya kasa tunawa Turawan ba duka ne suke son mu ba. Inda aka yi tuna rikicin da aka yi a Florida kamar shekara 2 ne ko, ina tsammanin Malam Tijjani ya kai shekara 2 ko, lokacin da aka yi rigima akan baƙaƙen nan, police ne da ya kashe wani bakin fata. Me ya jawo wannan rigima? Ba kan wariyar launin fata bane a America, a Florida. Shine zaka ce suna son mu? In suna son mu, me ya jawo su kashe ƴan uwansu baƙaƙe na ina? Na can na America. Yana cikin abubuwan da baƙaƙen America suke kokawa akan mene? Akan irin wariyar launin fatan da ake gwada musu akan wasu abubuwa. To kaga sai na ce shi wannan mawaƙin ya zo gaya ba miya, malam ya zo gaya, wallahi tallahi. Ya tsaya ya fahimci addini yadda ya kamata ba, ya gudu a Islamiyya tun na aji 2 hala. Shine yawa. Ka koma cikin celebrity na duniya wanda suka wuce, me ya jawo Michael Jackson ya juya fatarsa? Soyayyen da ake masa a America ne koko maganan abubuwa ne da yawa? Wariya ce ta sa ya juya. Wariya ce, wariyar launin fata ne ta sa ya juya fatansa ya zamo me? Ya zamo bature, ya sa gashin Turawa. To amma la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi. Malam, in za su yi magana ne ba sa bincike. Yawa, in ji malam ya ce ba a zane su, ba a musu bulala malam, ba a musu bulala wallahi ta'ala. Allah ya ji kan malam. Yace suna nan sun cika Kano, ba a musu bulala. Yawa, ba bulala. Kwamitin Hizba kama irin waɗannan miƙe su ake yi. Yawa, inda da bulala, yawa, to akwai abubuwan da mutum zai faɗa zai dinga tunani. Ba a zane su malam, amma da za a miƙe shi ya ɗauki 12, yawa, to zai dinga abin da zai dinga sanin me ya kamata ya faɗa.
Saboda haka wayannan abubuwa ya kamata a matsayinka na musulmi kar ka bari wani mawaki ya dinga juya hankalinka. Ni na mamakin 'yan Najeriya ta hanyar da za su ɗauki amanan addininsu ko amanan wani abu, wai mawaki wai shi da ka jira wai maka bayani akan wani abu. Sai ya zo yake cewa wai malaman Najeriya wai sun batar da tarihi na ƙasar Hausa, kawai suna ta ba mu na Larabawa. Waye baka tarihin Larabawa? Waye baka? Shin kakanninmu shekaru 20, yanzu ilimi ya shiga jikin mutane, shekaru 20 bayan kana da kaka a gidanku, da Allah ba ta maka tatsuniya? Kai ma kai kanka mawakin, oh, sunansa Soja Boy ne ko ai sunansa Soja Boy. Kakanka lokacin da take maka tatsuniya, da Larabci take maka? A'a, da Larabci take maka? Shin tatsuniya labarin su wane ne? Labarin ƙasar Hausa ne. Gizo da Ƙoƙi, yawa, da kura da wane, da zaki da damisa. Ita kura kullum ita take cin nasara ga kwaɗayi. Duk kakannin musu mana a baya asadir ne na Laraba suke ɗauka su karanta mana koko suna da shi. Ilimi ne ya shiga cikin mutane malam, suka bari, aka bari. Tsoho ya zo ya zauna ya ta ƙarya, labari ne, ana tatsuniya da yawa, ana tatsuniya da yawa. Wata tsohuwa da muna in aka yi hutun makaranta muna zuwa can ta mu zo mu zauna ai mana labarin Gizo da Ƙoƙi. Da Larabci ake yi. A ka zo gaya, wala ka zo gaya ba biya. Shine mutanen ƙasar Hausa ba su bar al'adansu ba. Ku dai 'yan Kannywood ku ake amfani da ku a wargaza al'adan ƙasar Hausa. Na buga masa misalai da yawa, ai nace masa yanzu da kake sa dan kunna a ida a kunnanka, al'adan ƙasar Hausa ne? Da kake kiɗa da fiyano, al'adan ƙasar Hausa ne? Al'adan ƙasar Hausa ganga aka sani, ko ba haka ba? A to shine ko na Laraba ake wa mutane. Mutanen ƙasar Hausa suna nan da abin nan ɗinsu, sun yi rubuce-rubuce, su Ruwan Bagaja, su wane ne. Ilimi ya shiga jikin mutane ne. Har yanzu kuma a cikin jami'o'i, jami'a ta Zaria, Bayero University da sauransu, akwai al'adu na Hausa, ana yin courses na Hausa. Har a America, har a Ingila akwai courses na Hausa. Kai, har a China. Ba akwai wani dan China ba da wata wai Kande ne ko wane ne wanda ake tura su da wane, Murtala sunansa ko Murtala? Murtala ce a ina ya karanci Hausa ne? A Beijing ne ko? A Beijing ne ko Najeriya ya zo? Ya zo nan ya sannan kuma ya sake komawa can ko? Ana courses din Hausa. Ka ce Hausawa sun bar abin nan ɗinsu? A ce wai Murtala da yake Beijing ya fi ka kula da mene da al'adun Hausa, kayansa irin na me, irin na Hausawa. Kai kuma kana ta eban Turawa sun baka kwangila, kana so ka rusa mana addinin Musulunci, ka zo kana hada al'ada da Musulunci. Wai kuma irin waɗannan wai su ne mutane da zauna suna sauraron su, har su yi magana ka zo ka ga an zo an bi mutum 5,000 sun bi suna kallo. Akwai fitina a cikin wannan, wallahi akwai fitina malam, ba ƙarami ba. Yawa, saboda haka haska irin waɗannan wajibi ne, dole a fahimci irin barnan su. Yawa, dole a fahimci irin barnan su, suna aiki wa Yahudu ne. Dole ka fahimci irin barnan su, ka san ina suka dosa. Allah ya sawake. Ka san kwanakin ba ai na yi magana, yanzu ka duba irin barnan da wannan gashi nan mawaƙin da nace yana da hatsari, yan arewa suna raina shi, ba ƙauyen nan gaddin nan. Yawa, ba sai gashi ya zo ya tara yan Kannywood ba, suna ta ihu, suna ta ihu akan cewa sai gwamnati mai ci ba, cewa duk arewa an bi. Suwa suka bi arewa? Suwa suka bi? A makwabtanka ma akwai wanda bai bi ba. Yawa, amma kai tun da ka shaida dole ka ce kowa ya bi, amma ba da yawun mu ba. Yawa, a to shine ai in duk arewa sun bi, shine ai ya ce in duk arewa sun bi to ya daina yawo da security. Shine tunda duk arewa sun bi, ko ina zai shiga ya shiga lami lafiya. Shugaban kasan waƙa, eh, shugaban kasan waƙa. Allah ya sawake. A ce wai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala, gaskiya yan Kannywood, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku. Wallahi shi yasa ni nace a kashe Kannywood. Kaga Kannywood da kake kallanta masifa ne a cikin al'umma. Yawa, a kashe ta kawai, a kashe ta. Yawa, mazajen a tura su Sumaila can. Yawa, a je a ci gaba da noma, matan kuma a yi gwanjansu.
Sadaki ɗaya mana 20,000 20 kowa ya ba. Gwamnatin jihar ka iya mana, gwamnatin jihar ta yi gwanjo, ta yi gwanjon su malam. Akwai wanda rabanta da gidanta hala ta fi shekara ubanta bai ganta ba, sai dai a TV yake kallon ta. Aka zo aka yi gwanjon su, gwamnati tana da damar ta yi gwanjon su 20,000 20. Aka yi gwanjon su ba shikenan ba, ustazai ba shikenan ba, sai ka zo ka yi ta koya mata Fatiha. Shine yayi. Allah ya sa mu dace. Wallahi malam, nayi mamaki matuƙa sosai yadda wasu da hankalinsu, wasu ma fa suna da ilimi a cikinsu, wani na da ilimin boko, amma ka zauna wai kana bin wannan gaddi yana wasa da hankalinka. Yawa, a ce wai har wai yan Kannywood, wai har G-Fresh zai fito yana musu magana. Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi ya bar abubuwan da yake yi. Ina masa addu'a Allah ya shirye shi. Wannan G-Fresh ya fito yayi wani magana mai kyau a kansu da irin abubuwan da suke ce yunwa ne yake damun su. Wallahi tallahi yunwa ne, ce wallahi yunwa ne. Aga gaya, matsalan gaya kenan. Ya ce wallahi yunwa ne, ce kuma abin da aka ba su din ba zai iya warkar musu da damuwa ba, kwanaki kaɗan ne za a sake dawowa. Ce matsalan yunwa kenan. Ita yunwa, baka ji almajiri ce iya yunwa ba ta da hankali. Wallahi iya yunwa ta ci mutum tara. Yawa, to shine matsala yunwa. Yunwa malam ita matsala ce. Yawa, sai ta sa wanda mutumin kirki ya zama mutumin banza. Shi yasa ka roki Allah ya wadata ka da wadatan zuci. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allah ka ba mu wadatan zuci. Allah ka raba mu da su da mutuncin mu domin mu ci abinci. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Allah ya sa mu dace. Jumla ce itiradiyya. Ya kamata matasa a ƙasar nan ku ne za ku yi abin da ya kamata. A yayin da wannan bakawai yake ƙoƙarin yayi amfani da kwakwalan mutane, na shasha faɗa, yana da hatsari, amma mutane suna raina shi. Yawa, gaddi ne mai hatsari. Yawa, kana ga kaman bayi da wayo, barin gaya maka, kai ne yake kallon ka baka da wayo. Yawa, ya iya kasawa a faranti ta fita masa daidai. Yawa, in baka san me kake yi ba, shi zai gwada maka ya san me yake yi. Yawa, waye juya akalan ko san zaɓen 2019 a dare ɗaya malam, da waƙa ɗaya rinjaye mutanen ƙauye gaba ɗaya suka ba da ƙuri'unsu. Ka guji wannan mutumin, bari ka jina da hatsari. Ina faɗa matasa suna ganin wasa ne. Alakar ka taɓa raina shi da kake kallon sa. Yawa, in za ku ɗauki, in za ku san me kuke ko ku san me kuke yi. Yawa, shi ya fi ku sanin me yake yi. Yawa, Allah ya sa mu dace. Wannan kenan al'ashir.
To wannan kenan. Kun dai ji furucin Dr. Jamilu Aliyu Waziri da martanin da ya yi akan a rushe Kannywood kawai gaba ɗayanta kan mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da kuma sharrin da suke yaɗawa na Triple R Kannywood da kuma kalaman da ya yi akan Soja Boy na cewar Balarabe baya son Bahaushen mutum kuma musulmi, inda Dr. Jamilu Aliyu Wazirin ya bayyana wa Soja Boy cewa ai har su Amerikawan ba sa son Bahaushe, ka je ka bincika ka ji. Amma dai me za ku ce akan wannan furucin na Dr. Jamilu Aliyu Waziri wanda ya yi wa Soja Boy da kuma Rarara? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.